Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. A yau muna tare da fitacce 'yar jarida kuma 'yar gwagwarmaya ɓangaren taimakon al'umma, wato jin kai, Hajiya Nana Asma'u Gwadabe. Hajiya, barka da zuwa Dokin Karfe TV.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So ya gwagwarmaya?
To, alhamdulillah.
Ya kuma haƙuri da jama'a?
Alhamdulillah, duka muna yi.
So ke ga ki dai layi biyu, ga ki kina aikin jarida, ga kuma kina ɓangaren taimakawa al'umma mabukata.
To, alhamdulillah, ka san ita rayuwar baki ɗaya, idan Allah ya baka dama, to ka yi amfani da wannan damar ta kyakkyawar hanya inda zai kasance ka taimaka wa addininka kuma ka taimaka wa rayuwar al'umma kuma. To, alhamdulillah, duka ɓangare biyun sai dai mu wa Allah godiya.
So masha Allah. Hajiya, masu kallo da sauraron mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, ni Nana Asma'u Salisu Gwadabe, an haife ni a unguwar 'Yar Mai Shinkafi a gidan marigayi Alhaji Gwadabe Mai Tasa kenan. Kuma alhamdulillah, cikin rayuwa ka san kowa mai da Allah yake yi, na rasa mahaifiyata ina ƙaramin shekaru, to na tashi tare da dangin mahaifiyata kenan. So shi sa mutane da dama sun fi sanin mu'amalata da Koki kenan, nan gidanmu, nan gidan Alasan ɗan Tata, tunda nan ne kakata take da ta haifi mahaifiyata. Tunda muka rasu, mahaifiyarmu ta rasu muna ƙanana, gaskiya ita ta riƙe mu rayuwarmu baki ɗaya tun daga ƙarshen primary ɗinmu har secondary school, university, aure, komai. So mun tashi gaskiya ita muka sani a matsayin mahaifiyarmu. To, alhamdulillahi, na yi karatun primary a St. Louis Primary, na yi St. Louis Secondary, na zo na yi Bayero University, na gama na karanta mass communication, har na zo alhamdulillah da aure da 'ya'ya, duka Allah ya yi albarka. To, daga nan na fara gwagwarmayar aikin jarida a 2008 kenan, inda na fara harkar jarida ta a private sector ne, wato Concern Multimedia and Consultancy Services, ƙarƙashin Alhaji Badamasi Burji. To, alhamdulillah, sama da shekara 20 a nan duk ne gwagwarmayar aikin jarida, a nan na goge, a nan na iya duk wani abu da yake ma'amalanta da aikin jarida, gaskiya a hannun shi na koya. To, ba abin da zan ce mishi sai dai Allah ya saka da alheri, because rayuwata ba zan taɓa iya rubuta rayuwata ba tare da ambaci sunan shi ba.
Mantawa da shi ba. Ba tare da shi ba.
Na samu damammaki yanda ya kamata a wannan lokacin, saboda mu kamfanin muna yin magazine ne, so kuma mun fi ba da hankali akan promotional and investigative journalism. To, irin promotion, alhamdulillah, na samu dama na yi edit, ni ce editor ta wannan magazine din. To, na samu damammakin gwagwarmaya da shiga da mu'amala ayyuka da dama. Da inda na je ina faɗa, farko aiki na farko da na fara yi wanda ya kasance irin mun yi project babba mun samu ƙarƙashin gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce, lokacin da muka yi Changing the Face of Kano, The Last Man Standing, ni sosai. Muka zo kuma muka samu aiki shi ma ƙarƙashin gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Sule Lamido, shi ma muka yi Making the Jigawa Dream a Reality. To dai alhamdulillah, gaskiya mun yi projects da yawa. Ko lokacin da mai girma Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso yake neman takara, mu muka yi packaging gaba ɗaya duk wani aiki da ya na gwagwarmayarsa, shine muka yi littafi The Last Man Standing domin yi. Sannan kuma ba zan taɓa manta ba, na zo wanda ya bani dama na yi aikin jarida sosai tare da shi, na mai media consultancy, wato gwamnan jihar Adamawa, Sanata Muhammad Umar Jibrila.
Bindo.
To, duk wata dama da mutum yake nema wanda zai samu bai bunƙasa ya komai, na samu.
Ka samu.
Kuma still ba zan manta ba, duk inda na je da taimakon Badamasi Burji na haɗu da mutane sosai, kaga Femi Adesina, su Garba Deen Muhammad, inda har na samu daman kafin a yi inducting ɗinka ka shiga ƙungiyar Nigerian Guild of Editors abu ne mai wahala. To, alhamdulillah, a wannan lokacin na samu dama har na shiga, ana gwagwarmaya da ni. Na je almost sama da garuruwa, ina jin zan iya ce maka a Najeriya na je states almost guda 20, duk ƙarƙashin Nigerian Guild of Editors. Wasu mun je aiki, wasu mun je conference. To, gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan cewa Allah sai dai godiya. But still da na zo na samu ɗan canjin yanayi, ka san a rayuwa, girma, ga iyaye, ga 'ya'ya, wani aikin dole ka daina, kamar wasa.
Ina zaune a gida dai ina ɗan rubuce-rubuce, na ce ina so in kai ni dai zaman nan ba zan iya ba aiki. Ba zan taɓa manta ba lokacin Alhaji Usman Bala yana head of service. To da yake sun yi aiki da maman, na je na same shi, na ce aiki nake so a state government. Ya ce, ya zaki, kina da experience shekara 20, mates ɗinki ma directors ne. Na ce wala ni ba komai, in ma daga baya aka ce zan fara zan iya dawowa. To cikin kawai ina zaune kamar wasa aka kira ni a waya wai in je Ministry for Health, ga offer ya fito. To na je kamar wasa, sai aka bani cewa lokacin an maida Federal Neuropsychiatric Dawanau, an maida shi federal, ana wannan ɗin ma'aikata daga state zuwa nan, an bani. To kamar wasa dai abin dai zan yi ba zan yi ba zan yi ba zan yi ba, saboda na je na samu wasu ma kusan 'ya'yanka ne ma kana zaune. To amma duk ita rayuwa ba haka take ba. To alhamdulillah yanzu ni ce head of information and protocol ta Federal Neuropsychiatric Hospital Dawanau.
So masha
A nan nake yin aiki kuma alhamdulillah ina jin daɗin aiki
So amma ya aka yi kika tsinci kanki, ko kuma me ya ja hankalinki kika cewar ya kamata ki fara harkar jin kai?
Wato zan iya ce maka harkar jin kai in ana gado zan iya ce maka gada ne. Saboda tun da muka tashi muna yara, tun muna tsoro muna ƙi da ana jan ita mahaifiyarmu, duk wanda ya santa, duk wanda ka je ka ce Hajiya Bara ɗan tata, sunanta kenan, uwar marayu. Muna a lokacin mutanen da aka zo a uwar marayu sai ko kuma uwar ma sai ce ai ni har shegun ma na goya ɗana, kowa ma ɗana ne. So gaskiya mun gada tun muna tsoro, kawai muna zo sai su ce ku zo ku raka ni. Za ta zuba mu a cikin motar ta, kowa ya san motar station wagon ce ita, ko shi sai ta cika mutane. To tun a lokacin muka san akwai asibitin mahaukata a wannan A ba da ba na mun san na Dawanau, mun san na Wudil, na Ɗorayi, duk mun san su, da prison da makarantun almajirai da so duk wani abu da ka sani na jin kai da zuwa asibiti da gidan gajiyayyu na Shahuci.
Dawanau.
To duk muna ƙanƙananan shekaru to haka muka tashi, za ta yi abinci ta je ta ci da su da mi. Kuma za ka ga mutane marasa lafiya, an ga mutum kawai an tsince shi ba ta san shi ba, ba kuma za ta ɗauko shi, za ta kawo shi nan gida, za ta haɗa shi da mu 'ya'yanta duka da komai, ta yi duk abin da za ta yi. Wani lokacin ma da muna yara fa har sai ta samu irin cin abinci ma da kawai mutane baka san ma, saboda ita bata cika ma son ta ga irin mutum yana cin abinci shi kaɗai ba. Komai tana son ta ga irin an yi haɗakar haɗin kai ana yi. To gaskiya zan iya ce maka aikin jin kai da nake yi, in na ce maka gado ne, ba karambani ne ba, gada ne.
So ga ki dai wadda kika fito daga jinin Alasawa, amma kuma sai aka ga cewar irin kin watsar da wannan abubuwan, kin rungumi yadda za ki nemo wa mutane tallafi, a kai su a yi masu aiki, ba su da lafiya a kula da su, a yi menene, wani ba shi da gata. So ta ya kike samun kuɗaɗen da ke gudanar da ire-iren wannan abubuwan, tunda ba komai ne za a ce a'a ke za ki fitar a jihun ki ba?
To wato wannan ka gane abubuwan da muke yi, zan iya ce maka duk da taimakon 'yan uwa da abokan arziki da wanda ma ba mu sani ba. Saboda wato ita wannan harkar kaga gane yanzu ne da ake zuwa, saboda ya zan ce maka modernization ko kuma canjin yanayi na tsarukan rayuwa, gaskiya mun taɓa yi. Bari in ɗan dawo da kai in baka wani labari, na san wata ka manta. In zaka tuna ni yanda aka yi ma na san ka, ka san da rigima muka fara. Kuma da wace rigima ce? Akan yarinya da aka kawo jaririya yar wata 6 An mata fyaɗe.
Yarinya da aka yi fyaɗe.
To a lokacin sai aka fito da abin akan ana so a taimaki yarinyar. Ba na mantawa, that was the project na farko da na fara yi akan neman tallafi. To sai aka zo akwai wato wasu su zan iya ce maka 'yan ƙunar baƙin wake, ba sa neman zaman lafiya. Kawai sai suka zo sama da ina jin an yi gangin ya fi mutum kai, kawai sai aka yi gangin a kaina gaba ɗaya. Ban cika irin bibiyan ko zagi ko wannan a kan Facebook ba. Ba na manta akwai wani yaro da ya faɗi wata magana, that was the first time da sai ni responding, ni ma sai na zage shi. To mutane da yawa sai suka zo, haba ba mutunci, nace in ku ƙyale ni, ni na san abin da nake. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga a wannan lokacin ba. To amma sai zuciyata ta bani, nace kai si abin da za su ai akwai wanda koyaya aka jefa masa kashin kaza an san ƙarya ne. In na dakata wa'annan ba za a ban mu mai aikin alherin ba. Kuma a lokacin me ya zo mana kai, yarinyar nan na buƙatar taimako da mahaifinta, saboda uban yarinyar nan kuka yake na neman wanda zai taimake shi.
To ka san irin wannan, mu muna cikin wani society ne, saboda magana ta culture da addini, abubuwan da suka shafi irin fyaɗe da irin wannan abubuwan, ana hana iyaye fitowa su yi magana saboda wasu dalilai best known to waɗanda suke wannan abu. To gaskiya case ɗin yarinya na sai ya ɗauki hankali. Kuma abin da zai
Ai ba za ki manta ba, mu muka fito da case ɗin saboda lokacin kamar akwai, saboda ita yar wadda aka yi wa a Fage suke, mu kuma lokacin yayatta sai suka same ni suka yi min magana. Lokacin ni na fara fitar da abin a media, sai aka kai case ɗin human rights. Da aka kai case ɗin human rights, ni na manta ma dai sauran abubuwa har amma har gidan yari har gidan yari mun je, har gidan yari mun je mun Ƙarshe ma ina ina ga daga baya ma nake samun ita kanta babar yarinyar yarinyar gaba ɗaya sun mutu.
Gaskiya ni ma wallahi ka gane na ma manta. Ni na manta ma yanda aka yi because ni akwai lokacin likitar ita likitar da take asibitin Murtala da ta yi case ɗin yarinyar na santa. To sai suka ba mu cewar tabbacin eh, yarinyar nan fa an mata fyaɗe. To yanzu ne maka maganan case ɗin yarinyar nan yau sama da shekara 13. Har yau muna magana da baban yarinyar tana nan.
Ai kamar ita ma mahaifiyar yarinyar ma an ce ta rasu.
Ai ka san daga baya wato an zo an samu matsaloli da dama.
Tunda ai an ce wanda ya fyaɗen kamar ai shi ya haifi yarinyar.
Mu har gobe muna tare da su. Ba shi ya haifi, wato wani ban taɓa ganin
Kamar mijin babarsa ne, mijin babar yarinyar ne.
Wato ba duk ba haka ba ne, wato wani irin case ne sarƙaƙiya. Ita yarinyar, ita mahaifiyar yarinyar ta samu kanta a cikin jarabawa tana ta rayuwa Ta shaye-shaye.
Ta shaye.
To akwai uwar ɗakin su da take ita ce dealer sai da shaye-shayen, da ita da mijinta sana'ar da suke yi kenan. So su 'yan mata take tarawa a gidanta ake shaye-shayen, ake abin da ake so, to sai su zo su zube mata 'ya'ya. To a nan ne abin ya faru tsakanin matar da mijin. Allah ne dai kaɗai ya san gaskiyar wannan al'amari. To ka san a lokacin da muka ga abin na neman burkicewa, to su sai muka yi concentrating kanmu kan nema wa yarinyar nan lafiya. Alhamdulillah, yarinyar nan ta je India, ta je China, an kai ta Lagos wani asibiti da ke Ita ƙaramar yarinya.
Ita wai ƙaramar yarinya?
Yanzu Khadija na nan ta girma.
Kin san mu ai Tun daga lokacin muka fita daga cikin case.
To ni kuma har yau Khadija na nan, 'yata ce, baban Khadija na kawo min ita. Har gobe muna tare da su. Muna nan tare da su. To ka gane irin wannan Tun daga nan, to tun daga wannan lokacin to shine na shigo na fara, to kowai sai na yi registering NGO, na ce kai bari ni ma in dinga yin abubuwan da zan tallafa wa mutane.
Tun daga nan aka fara.
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da zan ce sai dai kakana Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya bashi aljanna madaukakiya. Tun muna yi haka, wani lokacin in ya shiga, in na shiga ya tsokane mi wasa mi dariya, har ma na fara kai mishi cases. Zan je kawai da takarda in ce mishi, "Baba, gashi wannan a case ne a asibiti kaza kaza, a ina ne?" A asibitin Dala ne.
Shi Alhaji a marigayi Alhaji
Marigayi. Asibitin Dala ne, asibitin Aminu Kano ne. Wani lokacin ma gani zai yi. Alhamdulillah, da shi da 'ya'yansa ba abin da zan ce musu, suna tallafawa sosai, sai dai in ban dora case ba. Haka zalika kuma Dangote Foundation, to da ga duk gida ne. Duk wani case da ya tashi babba ne na Dangote Foundation, shi ma zan kai. Akwai yarsa da ƙauna sosai ta shiga tsakanina da ita. Wani lokacin ma da kanta Halima za ta gani ko a status nasa ko sai dai kawai in ga message ɗinta, an tuna na wannan a ina ne, zan ce mata a kaza ne. To alhamdulillahi, ni dai ba abin da zan ce ma Allah sai dai godiya, saboda case duk girmansa in dai na tura mata an kai, sai dai kawai aje. Alhamdulillah, mu yawanci ma yanda muke mu, ni ba na so ma ban damu ka bani kuɗin ba. In ka ba mu ka biya, za mu baka evidence na receipt. Wani kuma kawai za mu ce a ga nambar asibiti, ga nambar likita, ku biya shi directly zuwa asibiti.
To masha Allah, akwai taro da kuke shirin gudanarwa, kamar taron ina kamar ya ƙunshi mata masu shaye-shaye ko?
Eh, to alhamdulillah.
Da masu irin matsalar rayuwa, shin taron me ya kumsa?
To alhamdulillah, yanzu ka san wato ana ta irin dai duk wata hanya da ka samu wata dama da kamar yadda na gaya maka Allah ya baka dama kai amfani da damar ka. To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, shi ma wannan muna kiran project ɗin Inspire the Future. Ka gane? To wato ka gina gabanka kenan. Kuma resilience and determination, wato ka san yanzu saboda irin wannan mu'amalar da muke, gaskiya mata na cikin wani tsananin kuncin rayuwa, musamman ma waɗanda ma ba za su iya fitowa su yi magana ba. To idan Allah ya ba mu dama, za ka ga mun ja mutum a jiki mun ji me, because yanzu ina mu'amala da mata, 'yan mata da matan aure sosai wanda suke da cikin ibtila'in shaye-shaye. To majority idan ka zauna da su, menene za ka ji? Damuwa ne ya dame, a'a wata problem da miji ne, wata ma problem da iyayenta ne.
To muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu, because ni babban ma abin da na fi ba ma priority gaskiya, duk yarinyar da za ta ce min wai ita rigimarta da mamanta ne, babanta ne, idan dai har ba za ki yarda cewar zan miki faɗakarwa cewar iyaye ba sa laifi ba, to gaskiya ba zan haƙura da duk yadda nake son mu'amala da ke, because ka san idan ba su yarda har cewar mahaifanka sun isa da kai, ko ma me suka yi maka, ka yi haƙuri. Amma su ma kuma iyayen ta bayan gida muna bin su mu counseling ɗinsu, mu nuna musu su kuma inda nasu ɗan mushkilin yake da wannan. To in Allah da 27 ga watan Disamba ɗin nan muke son mu yi taron. To alhamdulillahi na samu sponsors ɗina wanda za su taimaka min saboda ne empowering matan da muke za mu empowering mata 50. Amma shi kaman conference ɗin muna yi so mu yi shi ne na mutum 250. Kuma participant fee ɗin 15,000 kawai za mu fitar. To priority da za mu bayar akan maganar, kaga ana ta maganar January ɗin nan za a fara maganar tax, haraji. To kaga muna ta encouraging yanzu mata a je a registering business. So yawanci zaka ga yanzu duka mata akalla dai registration ɗin na CAC, zaka ga duk kankantan business ɗinka, ko cake kake yi, ko lemon roba kake siyarwa, ko mami kai, har masu waina fulawan nan ma duk mun yi encouraging ana registration. To mun samu masana sosai wanda za su zo su feɗe maganar harajin nan da tax ɗin nan da maganar record keeping da waye, duk dai illar mu financial abubuwan wanda suke samu mu kamar irin kamar grants ɗin nan da ake fito da su na su Tony Elumelu, na su waye su ba ma samu mu musamman 'yan arewa saboda mai rashin wasu takardu ko wasu tsarika. To gaskiya shine muka za mu ba mu priority, su waɗanda za su yi faɗakarwar da Hausa za su fetse wa mutanenmu wanda suka biya suke so su yi joining ɗinmu a ciki. A cikin 250 ɗin nan wanda suka registration na farko, kamar shi sponsorship ɗin nan da na samu na empowerment ɗin nan, kamar Disamba ɗin nan zan yi da mutum 50. Insha Allah a April za mu kuma ɗaukan 50 a cikin 250 ɗinmu. So dama ce ga duk wanda ya zo ya biya 15,000 ɗinsa ya registration ya zama daga cikin participant ɗinmu da za mu yi. So za mu ɗauki 50 na farko a April in Allah ya so, a shekara kwata-kwata 2026 in Allah ya ba mu aran rai. So haka za mu yi har in ma Allah ya sa, because mun fara na san cewar hankalin wasu zai juyo mu samu more tallafi. Yanzu ma still muna neman wasu more sponsors ɗin, amma kamar shi wannan na farkon da za mu yi har zuwa cikin April mun riga mun gama da sponsors ɗin mu sun already.
Amma kamar shi tallafin da za a bayar, me ya kumsa?
Yauwa, kamar yanzu kaga muna da matan da wanda a cikin yanzu kamar, okay, na ban dan gaya maka ba, akwai matan da mun kai su rehab sun yi wata 6 mun biya musu.
Wanda suke da matsalar wannan.
Wanda suke da yan mata da suke da matsalar drugs. To yanzu muna monitoring ɗinsu haka a gaban iyayensu a hankali a hankali. Akwai wadda yanzu ko ɗazuma ni magana da maman take ita just last week ma ita ta gama nata ma zaman rehab ɗin ta dawo gida. To irin maman take ce min kai ta dan fara mata complain irin zaman ya mata, sai ce kai sati ɗaya ai mu muna tunanin za ta dan samu dama ma ta dawo gida ta yi bacci ta to, amma ba ma son mu ajiye ta. Ce to kar ta samu damuwa, Allah yarda a cikin satin nan ta ce tana so a saka ta makarantar koyan sana'ar wai kayan snacks, tana son ta koyi su irin su meat pie, su cake, su waye, tana so ta ringa yi a gida. To a yau din ma har na ma riga na yi wa wacce nake so ta ringa zuwa wurinta ta koyan, saboda mukan nema haka a unguwa inda mutum ba zai samu wahalar transportation ba da abubuwa sai mu kai. To empowerment din gaskiya da zami, ka san yanzu ana discouraging gaskiya ba ma mutane kuɗi. Dan da farko dama a proposal ɗin da na rubuta musu na ce musu za mu empowering da ku wasu category ɗin 100,000, 50,000. To bayan discussion ɗin mu sai muka yi deciding ato kamar yanzu mai 100,000 in kina siye da kamar in kina yin kamar cake ko wani abu, za mu iya sai miki mixer mu baki. In lemo kike, za a sai miki juicer a baki. Da irin dai kayayyakin da packaging.
Ba dai kuɗin za a bayar kai tsaye ba.
Gaskiya eh, ni da farko mun yi sai, amma irin bayan dan Ba yauwa.
So in aka bayar da kuɗin ba lallai bane.
Yanzu kaga muna da irin home based vendors ɗin nan.
Wasu
Mace a gidanta tana sana'ar wake da shinkafa. To za mu bata wake, za mu bata shinkafa, za mu bata man gyaɗa. Mi empowering ɗinta. In shinkafa kike yi, in taliya kike da miya a gida, in me kike, duk abin da kike Siyarwa shine abin da za mu empowering ɗinki mu baki, amma ba kuɗi za mu baki ba. To shine tsarin.
So amma taron an saka wurin da za a yi taron kamar
Eh, to yanzu gaskiya guri biyu muke dan magana. So ka san Disamba lokaci ne na wannan 27 ga Disamba muka sa. To amma yanzu insha Allah the last option da na tura mata, the avenue, za su yi reply ina Allah da any moment. Ta ce min za su duba, in babu, insha Allah a nan dai muke so.
Amma tun yanzu ma
Saboda hall ɗin yana ɗaukan mutum sama da 500.
Amma tun yanzu ma duk wanda suke buƙatar su shiga za su iya tuntuɓar ki.
Go yanzu ma in Allah da na already wanda ya bi Instagram page na, it's already there, mun fara sakawa. Akwai wacce take min aikin link in for registration.
Menene sunan link din? Menene sunan page din naki?
Okay, ni page ina na Instagram akwai Nana_Gwadabe, akwai kuma Nana's Kitchen Kano. Dukansu ina yi da kuma na Na danaihd.ng.
Kowanne za a iya tuntuɓar ki.
To duk wanda ka duba a ciki din na yi posting. Ko in kana da number waya ta min ko Facebook ina Nana Gwadabe, duk muna sakawa. Za ka iya ba mu duk wani bayani da kake nema akan wannan conference din in Allah da zai zamu don tallafawa mata, kuma wanda abu ne wanda muke so mu dore. Kuma still ma na rubuta idan akwai wanda suke so for sponsorship, partnership ko collaboration, ko suna da wata gudunmuwa su ma da za su bayar, We are open to that, za su iya tuntuɓar mu.
Za su bayar. So bari mu dawo kan batun shaye-shaye, ganin cewar ke kina ma gidan da ake kai masu wannan matsalar. Shin a ganin ki me yasa mata suke shiga shaye-shaye?
To, wato wannan
Musamman ma za ki ga 'yan mata.
Wallahi to gaskiya ka gani daga ma'amala ta da gaskiya mutane da yawa, because ni ba na fara a nan bane. Kuma yanayin aikin da nake yi a wannan asibitin, kaga na gaya maka ni head of information ce and protocol, so I'm more of administrative work. Ka gane? Ba zuwa. Amma dai gaskiya daga irin dai dan one or two ma'amala da zaka ga, musamman yara 'yan matan nan, majority zaka ji a'a, ƙawaye na ne suka koya min, daga wani peer group suka koya.
Wasu an ce daga shan shaye-shaye a ce I miss.
Wasu yawa yawa. Yanzu akwai case ɗin yarinyar ma da ni ban taɓa jin sunan abin ma sai ranar, wai wani ko ice ne ko me irin take faɗa mana har take mana abin. Kuma irin abin da zai baka mamaki, confidently za su dinga maka magana, ba wani ɓoye-ɓoye. Kuma abu da saboda abin da zai baka mamaki shine nake ce maka ai kaga akwai wannan resilience din a cikin mutane da ba sa iya fitowa su yi magana. Wani lokacin suna neman ma wanda za su yi wa magana. To da ka ba su irin dan fuska, me yasa kike, za su fara irin kawai fa suna son, suna neman wanda za su yi magana da shi. Daga nan kuma akwai abubuwa da kai ma da yawa da za ka fahimta, sai ka ita ba su shawara, ka ita ba su shawara. Kuma za ka ga wanda za ka ga sun yi wannan, sun tausaya wa kansu, suna kuka, ba sa jin daɗin abin da suke so suke su daina. To dan wani agaji da wani tallafi kaɗan suke jira a ɗan lifting ɗinsu sama, shikenan sai ka ga abubuwan. Amma gaskiya maganar illar shaye-shayen nan sai dai addu'a kawai abin, because in ka kalli yara 'yan mata, matan aure, sai ka rasa menene matsalar. To amma gaskiya da dai matsalar dai kamar muka ce su damuwa, depression, anxiety ɗinnan, damuwa tsakanin 'ya'ya da iyaye. 'Ya'ya yanzu ba sa son a yi musu faɗa, faɗa kuma dole ne. To akwai kuma matsalolin aure da dama. Za ka ga a'a, mijina ne, a'a, kaza ne. Wani maybe daga mijin ya yi aure ko ta samu dan wani canji da mijin a rayuwa, shi kenan sai ka ga ko kanta ya taɓu ko daga nan kuma wasu sai su ga irin in sun sha abin shine za su samu sauƙi, wanda kuma shine kuma daga nan kuma sai kuma a shiga wata halakar.
Sauƙi. Akwai hotuna da kike yawan wallafawa a shafukan sadarwa na zamani, musamman waɗanda suke fama da cututtuka babu yadda za su yi suke biyo ta hannunki. Shin ana ya kike samun kuɗaɗen, ko kuma ana dacewa wajen samun kuɗaɗen da za a yi masu aikin?
Wallahi ba shi kamar yadda na gaya maka na shi, babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu gode ma Allah. Saboda yanzu idan ka shiga feji na ka gani, ɗazun nan aka tura min wani yaro kafafuwan guda biyu ya samu karaya, sun ajiye shi a gida, sun rasa yadda za su Ba kuɗin aiki, 250,000 ake nema za a yanke kafa, sai 150,000 za a saboda siyan magani, abinci, ba ma daga gari suka zo asibiti ba, suna wani asibiti.
Ba kuɗin aiki.
Allah ban yi minti 30 da saka wannan ba.
Amma an samu?
Kawai sai na ga wani ya tura 400,000 ne shiru. Ina cikin mota na ce to ni ya zan yi in sujudi shukur, me zan yi, addu'a zan, saboda yanzu a wannan satin ina ta faman samun rigima ni da Ni da mai Facebook da Instagram yana cikin warning ɗina because ya ma aiko min da warning page ɗina, eh, na yi violation guidelines.
Violation ne.
To wani lokacin wallahi ba yanda za ka yi. Wallahi yanzu haka da yake baka ga wayata nan, ina da cases sun fi guda 20. Wallahi sai ma in rasa ta inda zan yi posting. Amma wani lokacin wallahi zan yi addu'a.
Amma ba kwa samu.
Kuma sai mu roki Allah, mu ce to Allah ka ba mu iko. To kaga da crowdfunding ɗin nan, wallahi a dare ɗaya masu ba da sadakar 500, 1,000, sai kaga mun haɗa kusan 100,000 a dare ɗaya. Wani kuma yana gani ga baki ɗaya kuɗin kawai zai turo maka.
Sai
Ya ce to gashi nan aje a biya. Ni zan iya ce maka, banda na gaya maka alhamdulillahi da yan uwana da suke tallafawa. Allah, majority of wasu da suke aiko mun manyan kuɗi su ce a biya, wallahi ban san su ba, ba su san ni ba. Kuma wasu ma fa za su kai ni akwai su ce min fa idan na ƙara mata godiya ba ta ƙara bayarwa ba. Ita tana yi saboda Allah.
Eh, ba sa son faɗa su.
So ba ma ta son ma in nuna mata ta bayar. To zan iya ce maka Allah, 60% of wanda suke ba da donation domin a tallafawa marasa lafiyan na nabi, Allah ban san su ba. Yadda shi kawai da amana. Kuma kullum muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon yi daidai, inda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana.
So masha Allah. Bayan wancan mukamin na wancan asibitin da ke da shi, an ce kina da wani mukamin a ɓangaren matan sojoji na Najeriya. Wani mukami ne kike da shi?
A ni wani
Ko ai an ce a ya kamata a yi ki bayani, watakila kuna da wani organization wanda na matan sojoji ne.
To ai ka san mu organization ɗinmu gaskiya na matan sojoji, ka san is non-governmental kuma non-profit.
Amma an ce kuna gudanar da taruka na jin kai na menene da sauransu.
To ai dama duka organizations gaskiya idan ka je, wanda ya hada da Army, Navy, Air Force, Immigration, kowa akwai. To haka ne, ni ce secretary ta Nigerian Army Officers Wives Association, 3 Brigade Chapter, wato nan kenan abin da ya hada Kano, Ungurde, waɗanda suke ƙarƙashin 3 Brigade. To ni ce secretary din zonal coordinator. Haka ne.
So masha Allah. Idan muka dawo batun ɓangaren harkar jin kai, wasu suna ganin shi a matsayin competition ko neman kuɗi, me zaki ce akan haka?
To ka san yanzu wato ban san dai yadda zan saka abin bane ba. Ni kullum ina faɗa, duk abin da kake yi a rayuwanka ka yi shi tsakaninka da Allah. Kuma duk abin nan da muke yi Allah yana kallon mu, Allah ya san abin da muke yi. Gaskiya ne din akwai issues ɗin nan zaka gani wasu kai zaka shiga ma irin kai solving problem din saboda kana fahimta, ko kuma ana ganin alhamdulillah akwai wata baiwa ko kuma wani sani da Allah ya baka akan ɓangaren abin nan. Quite alright a kai shi. Ka san babbar matsalar ne, abin da nake ganin ya kamata mu gyara shine shi aikin jin kai ba competition bane ba. Wato inda za mu zo mu haɗa kanmu dukanmu masu yin aikin jiƙan nan, da issue na collaboration. Kamar yanzu case ɗin nan da na gaya maka, na ce maka a yau ɗin nan na yi shi, ba nawa bane ba, na Sani Rogo Aikawa ne. Kawai muna magana.
Amma kuma ta hannunki aka samu tallafin.
na gani, Ya ce min wallahi na rasa ni har kunya nake ji wata ran irin tafi. Ka san Sani Rogo, wanda ya san shi yana ƙoƙari ba da wasa ba. Sai na ce mishi to ai Aikawa, ka san abin na Allah ne, turo min, bari in gwada sa'a, akwai wanda zan turawa. To da ya turo min din ma sai na ji nauyin wanda nake so in tura min, because last week ma na tura case an yi min. Sai na ce kai, wallahi a Instagram ɗina na saka. Kuma Instagram ɗin da nake samun problem because in na saka hoto a cikin awa 1 ma suke cire shi.
Shi haka yake da ai doka ce.
Haka muke ta yi da su, in yi, in yi, in yi.
Ko saka account ma doka ce.
To yanzu account ɗin ma yanzu na saka sai sun raba min shi gida biyu.
Doka ce ai.
But still hakan muke ta ƙoƙari. Wallahi da na kira shi na ce Aikawa, Allah ya amsa addu'an mu. Ya yi murna. Ya yi murna, yanzu na ga miss call ɗin shi because ya ma tafi asibitin ya je ya biya ni. To a yanzu haka ta yake min wallahi akwai wani hoton wata mai kansa. Ban san ta inda za mu yi posting hoton nan ba. Na ce mishi aiko shi sai mu mai da shi black and white. Na ce ai issue ɗin masu kansa akwai mutane da yawa da hankalinsu yake akan kansa ɗin nan, suna gani saboda sun san ko wani nasu ko su kansu me suke going through, suna taimakawa. Yanzu haka case ɗin kansa zan tura shi in Allah ya da a daren nan. Yanzu haka da nake maka magana akwai yarinyan da yau watan ta 4 a asibiti, yarinya ce yar shekara 6. Duk ta hanyar da zan bi, duk ta hanyar da zan bi da text message da waɗanda na sani, ba ma 'yar Kano ba ce inda muke samun matsala, because ni na san da 'yar Kano ce.
Muka yi posting, mai girma gwamna ya gani, alhamdulillah, mun san ana yi.
an samu.
To na rasa ma access da wanda zai haɗa ni zuwa ga gwamnatin jihar Kaduna, yar Birnin Gwari ce, dan a taimaka wallahi yarinyar nan a mata aiki, because duk abin da mu za mu yi mun yi. Yanda aka kawo mana yarinyar nan, ba wanda ya tunanin za ta tashi, amma saboda kaga akwai alakar kyautatawa da yadda tsakaninmu da likitoci, musamman kaga shi wannan likitan da muke yi da shi spine surgeon ne, issue ɗinta na spine ne, mota ce ta bige ta ta gudu. Sai aka batta a gida kusan wata 4, sai da bed sore ya cinye ta gaba ɗaya, ba ma ta iya zama sai goho haka aka kawo mana ita. Amma da aka zo da allurai da komai, idan ka ga bidiyon yarinyar da aka kawo mana da yadda take yanzu, ba za ka ce ita bace ba. To yanzu kuɗin surgery din ne miliyan 3 da yan kai muke ta nema.
An rasa.
To is not that ba za mu yi posting ba, saboda mun yi posting duk abin nan da aka yi mata da kuɗaɗen da muka samu aka yi mata. To takaddan ma wai mu samu access da inda za mu yi, ko da sanatocin garinsu ko 'yan majalisa ko mai, because ana yi. To kaga mutum da case ɗin ya zo mana ba a Kano ba, haya suna nan a asibiti. Har ca nake mashi ni dokta kunya nake ji wallahi. To amma zuciyata koya na ce a sallame su su tafi gida, idan mun samu kuɗin sa dawo, wallahi sai in ji hankali na ya tashi, ba zan iya in tura su gida ɗin nan ba.
Na je can nan ya fi sauƙi akan gida.
So saboda Ba ma ya fi sauƙin mu ce su tafi har Birnin Gwari ne, pending muna ƙoƙarin inda muke ta tura takardar.
Ga ba tsaro a can.
Ga ba tsaro, to muna ta ƙoƙarin tura takardar mu samu wani a biya kuɗin surgery din, but still in Allah ya yarda, ta inda muka saba din da inda muke hawa mu sauko din, in Allah ya yarda Dangote Foundation din da waye na tura din, kuma bi iznillah na san za a yi min in Allah da kawai dai ka san komai lokaci ne, sai san da Allah ya yanke.
Tunda abin da yawa.
So amma still kaga irin wannan din da muna samun irin manya-manyan cases kamar wa'annan, ka samu alaka da access to gwamnonin garin.
Akwai haɗin kai tsakanin ku, wannan bai samu ba wani zai Gaskiya ne.
samu ba sosai a tsakaninmu. Kuma kamar su kaga akwai irin wa'annan projects ɗin na jin kai, muna da ministries for humanitarian, da a ce irin akwai wani hanya.
Ai kamar can ma nake tunanin kamar akwai a can ɗin ma akwai ire-iren wannan.
Eh, da muna ta dai ƙoƙarin
Don ba zan tuna ba, kamar Kaduna akwai kwamishina Hajiya Rabi, kamar ita ce ɓangaren.
Eh, insha ita ma alhamdulillah, gaskiya muna mun yi magana da ita kwa Sosai, mun yi magana da ita sosai.
Ita ce a ɓangaren, kuma na san har gidan marayu tana da shi.
Kuma ni ka san wato ina respecting mutumin da idan kai magana da shi kawai ya fito ya gaya maka gaskiya ba ɓoye ɓoye. Ka san wani irin wannan abin, ka san su kansu wai gwamnonin, quite alright, mu ne musu uzuri. Su ma abubuwa da yawa ba koyaushe suke zaune ba, kuma wasu takardun kafin su je tebur su ma.
Da wahala.
Gaskiya ne magana da ita sosai, kuma na ji daɗin maganganun da muka yi ta, kuma na ma tura mata ita ma in Allah ya da, kuma ta yi alƙawari ita ma iyakacin nata bakin ƙoƙarin za ta yi. To alhamdulillah duk ana yi. To shi sa ga wani lokacin gaskiya dole muke fitowa muke posting din for crowdfunding ɗin nan, saboda gaskiya ya fi mana sauƙi, ana dacewa sosai ba kaɗan ba.
Lokacin an yi ana dacewa. Gaskiya ne.
Gaskiya ya fi mana sauƙi.
So masha Allah, a ƙarshe wace shawara za ki baiwa mata masu tasowa, musamman ma matasa da suke shiga wannan harkar ta shaye-shaye, tunda kusan akan shi ne za ku yi taron ku?
To wato ka san duk abin da yake kawo duk irin wa'annan tsaiko ɗin da matsaloli shine son duniya da son materialistic abubuwa. In mutum zai zauna ya ga cewar kai ka fara picturing kanka, waye kai? Waye kai? To in mutum ya san kansa, in mutum ya yadda ya san kansa, to ba zai samu matsala, because duk abin da zai yi, zai yi cutting rayuwarsa according to abin da zai iya. Kuma duk abin da ka ɗauke shi da haƙuri da tsoron Allah, to za ka cimma ribarka a rayuwa. To duk abin da za mu yi, mu fara saka tsoron Allah a cikin al'amuranmu, kuma mu ringa duba, mu ringa hangen gaba, muna hangen baya. Idan ka bijiro kana so ka yi wani abu mara kyau, ka fara tunanin, to idan na yi wannan abun mara kyau, menene illar abin da abin nan zai kawo min a baya? Ko ba komai akwai 'ya'ya, akwai iyaye, akwai 'yan uwa. But kullum ni dai ina faɗa, in ka saka tsoron Allah a cikin al'amuranka cewar idan na yi, na yi wa Allah daidai ko Allah zai yi fushi da ni, to in Allah yadda za ka ga gyara da cimma bururruka da dama a rayuwarka.
To, Hajiya Nana, mun gode da amsa wannan gayyata da kika yi.
To ni ma na gode ƙwarai.
Allah sa da alkhairi, Allah mai da ke gida lafiya.
Amin, amin.
Thank you.